Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi da kuma saura ma'abuta demokaradiyya, ƙasar mu ta shiga cikin wani hali, kasancewar ana farfagandi, ana yin ɓadda idon 'yan kallo, ana mai da kwari baki da ƙarhi da yaji, ƙaryar sahe daban ta marece daban, sai aka dulmiyar da tunanin da yawa daga cikin al'umma masu ƙarancin tunani. Cewar da muka yi wannan al'amari da aka yi kwabai da shi na cewa babu zaman lafiya da tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar, magana banza da wuhi ce, zuƙi ta mallace. Yau kwana tashi wata 10, kowa ya ga abubuwan da kenan suna kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko a so ko a ƙiya, ba a bisa hanyar gaskiya. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mai nazari gami da hangen nesa, ya ce wannan al'amari na tashe-tashen hankula da ta'addanci da sace-sacen busashe da ake nan ana yi sassa daban-daban na ƙasarmu, ƙarfin bindiga kaɗai baya maganin shi. Kuma babban kuskure ne a runguma hannuwa a ce ma mutane su ɗauki al'amari cikin hannunsu. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a duk inda ya zagaya cikin ƙasar mu ta Nijar, kamo daga Bangi, Bankilare, Bani Bangu, ka je Barwa, ka je Gabi, ka je Ɗan Kano, ko ina shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya je, sai ya kwatanta ma al'umman mazamna wannan yanki cewa su yarda da Allah kuma su yarda da jami'an tsaro FDS mu masu albarka. Suke da alhakin sabke nauyin da ƙasa da Allah kuma ya aza musu na su kula da lafiyar al'umma. To amma menene ake ganin yana nan yana kwaruwa tun bayan ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, bayan rushe ƙananan hukumomin da aka yi? An kafa abubuwan nan da ake kira da suna AD, magajin nan gari waɗanga da ake cema administrateur délégué. Maganganun da da yawa daga cikin waɗannan AD suke nan suna yi, maganganu ne waɗanda ba su aihuwa alheri. Ƙaramin misali, abin da ke kwaruwa cikin ƙaramar hukumar Tebaram cikin jihar Tawa. Satin da ya gabata ya yi wani zaman taro da mutane na ƙauyuka daban-daban. Ya ce wai su ɗauki misali da abin da ke kwaruwa a Kukakkame, garuruwa irin su Hidima, Aduwa da Barzalle, wai su ma su kafa 'yan banga. Kowane gari ya kawo sunayen mutanen da ya yarda da su, wai sai a kai ma letanan sojoji ya buga kashe, a ce a'a, yanzu ga ƙungiya ce ta 'yan banga, an ba su izinin su tsare garuruwansu, su kula da abin da ke zuwa yana dawowa, da sharaɗin cewa wai su yi amfani da bindigogi irin na gargajiya waɗanda ake kira da halbaruga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarin baƙin ciki cikin maganganun shi shine wai su je su yi duk abin da ya kamata su kula. Wai ko ta kashe ta kazo lokacin damana zuwa lokacin kaka, idan makiyaya masu yin ɓannar gayya suka shigo cikin gonaki, maimakon a tai a kiro jami'an tsaro, sai su kula su yi duk abin da ya kamata. In abu ya haƙarhinsu, sa'an nan daga baya sai a gaya ma jami'an tsaro FDS su zo su shiga tsakani. Wanga abu da mi yayi kama har a ba mutane damar cewa a'a, ai akwai ƙabila kaza su ne ke yin ɓanna. Jama'a, ina hankalinmu ya shiga? Nijar ƙasar mu ta gado da muke bugun gaba muna tunƙaho da cewa mun auri juna, mun aiki juna, kuma muna da tabbastaka. Har wani lokaci ake mana taken cewa ƙasarmu wani tsibiri ne na zaman lahiya.
Muna ganin wautar abubuwan da ke faruwa da yawa cikin wasu ƙasashe makwabta na taho gaman da ake tsakanin wannan da waccan ƙabila. Kowa ya ga yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙara ƙarfafa wannan al'amari. A zamna tsakanin makiyaya da manoma da sauran ƙabilu, abin nan da ake ce ma conflit intercommunautaire, a yi maganin shi domin ga abin ya wanzu, ya zo ya ƙullu da wanga tashe-tashen hankula da zamani ya kawo na ta'addanci da 'yan sace-sace. Kuma alhamdulillah, Allah ya taimake mu, wannan abu aka samu mutane suka gane, suka lura, suka fahimta. To yanzu kai Ade na Tebaram sai ka zo ka ce ma mutane wai su ɗauki makamai su tsare garuruwansu, milice kenan ko kuma menene? Saboda Allah jama'a, mutumin da bai yi karatun soji ba, ba a zamna aka dibi tunani da hankalin mutum ba, a zamna aka yi nazarin cewa a'a, wane ne ya kamata a ba dama in ma banga ce shi banga. Mu banga wadda muka sani, ba mu san banga da ɗaukar bindigogi ba. A diba abubuwan da suka yi ta faruwa cikin jihar Tillabéri, inda muka taɓa yin asara irin waɗanga 'yan uwa namu da suka shiga cikin wannan harka ta milice sakamakon wani taho mu gaman da aka yi da 'yan ta'adda cikin jihar Tillabéri da aka ba mutane damar su zama milice. Shin so nawa ana kama waɗannan milice da laifin yin wani aiki wanda shi ma daidai yake da na ta'addanci? So nawa aka gano cewa akwai wani abu da ake kira da suna ramuwar gayya, kashe ni in kashe ka, tsakanin wannan da wancan, saboda babu formation militaire? Abin da ke faruwa a Burkina Faso ya ishe mu karatun ta natsu. Su suka fara wannan abu da ake ce ma DVD. Yanzu tahiya na tahiya, nan DVD su zo su kashe talakawa bayan Allah waɗanda ba su ci ba su sha ba. Nan su kuma sojoji in suka koro 'yan ta'adda suka shiga cikin mutane, sai a game duka, a yi jamɗa game da a kashe, a ce kowa ɗan ta'adda ne. Kai sai da ta kai Burkina Faso, sakamakon wani rahoto, hukumar nan mai kula da kare hakkin ɗan adam ta duniya ta gudanar da wani binciken kwakwaf inda ta samu shaidu kwakwara na cewa ana yi ma talakawa kashin gilla, har da 'yan ƙananan yara jarirai da mata. Yau aka kai inda ƙasar Burkina Faso sojoji waɗanda su ya kamata su ba talaka kariya, ta bayyana ga hili ta hanyar wannan rahoto su ke kashe talakawa bayan Allah, har suna filme, suna farin ciki, suna annashuwa, suna jin daɗi. Shin irin haka ba ta faru cikin ƙasarmu ba? Wajen so biyu ana cewa a'a, ai ba da gangan ne ba cikin jihar Tillabéri, a ce a'a, drone ya zo ya buga bisa talakawa bayan Allah, ko kuma a'a, an koro 'yan ta'adda sun shige cikin gari, sai a game duka gaba ɗaya a kashe. Ba ai haka nan ba. Jama'a, duk abubuwan da muke gani suna faruwa ƙasashe makwabta ba su isa su zame mana darasi ba? Saboda Allah da Annabi, wagga ita ce sakayyar da za a yi ma wagga ƙasa mai albarka wadda ta gadi zaman lahiya da kwanciyar hankali? Duk ƙaryar da aka ga dama sai a ja mutane a cikinta, ba su kallon makoma kowa da alheri sai makoma ɗiyansu da su da matayensu. Yanzu abin da aka yi Gaya jiya, saboda Allah da Annabi, duk wanda ya amsa sunan shi na ma'aiki, wurin nan an kyauta ma ɗiyan Gaya? Yara suna cikin classe, a zo a yi unhwani da wata ƙungiya ta 'yan lakwal a bushe dan dai a hito a aza su bisa hanyar ƙarya. Kai yanzu a ce ma wai mutane sun yi zanga-zanga cikin Gaya, sun ce wai sun ji daɗi da aka liƙe iyaka tsakaninmu da Benin. Dan Allah, hankali yana ɗauka wagga magana? Sai ka ga wai mutum ya zo da shekaru sama da 60 ya yi kwanci kwancin kwana yana hesa ma mutane ƙarya, wai ba abin da a cikin Nijar ba, har makwabta, wai su hanci leƙa gidan kowa ne, suna ganin komi. To kuna ganin komi? Jiya kusa an tare mushannin lakwal bayan Allah cikin ƙauyukan Tillabéri, wajen su Yatakalakin nan, duk babu zaman lahiya, sun tai sun amso pécule, an amshe an tare. Kai karewa da karo convoi ma ta motocin OPVN kwashe da shinkafa, mota uku, 'yan ta'adda sun sha kwana da su. Shin ina radarkin da kuka ce Rashawa ko kuma sojojin haya na Wagner sun kawo muku, wanda kun iya leko abin da aka yi Benin amma ba ku iya leko abin da aka yi wajen Yatakala ba ko wajen Dobel in Isa da dai sauransu? Kun iya hango abin da ake yi Benin amma ba ku iya hango abin da ake yi ma talakawa bayan Allah ba. Ana musu ƙwace da ƙarfi da yaji da rana ƙiri-ƙiri wajen ƙarfe 5 a tare. Allah ka mana sauƙi da sa'ida da zaman lahiya da kwanciyar hankali, ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da take nan tana addabar wagga ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar mai duma albarka. Da wannan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.